Biyu 'yan maza, to 'yan maza ne da wa da ƙane su ne aka ɗauke an kai daji da su ba. Da su yanzu mutu akwai rai akwai su ban san halin da suke ciki ba.
Yanzu ɗiyanki?
Ɗana bakwai.
An ka kwashe kuma ɗiyanki maza?
Eh, aka kwashe ɗiyana maza.
Sun ka tafi da su ba?
Sun ka tafi da su ba.
To lokacin da suka kwashe su, sun taɓa kiran ki ga sun ka ce maki ga za a biya kuɗin fansa ko wani abu?
To an yi batun magana kuɗin fansa malam, to ba abu ba alƙawali.
Eh, sun taɓa kiran ki? Sun taɓa kiran ki?
Eh, to an taɓa kira, amma aji guda da an ka ji ba labarin abin da za a kaiwa ana ta tawaye da wanga gashi ba uban ga malam kuma. Ga ba uban ga. Ba ni da matun kuɗi, ba ni da ma'iji. Shi yasa tun daga wannan lokacin ba su koma kira ba. Cikin ɗaki an kai shi babansu an ka yanke. An ka bani da su su bakwai. A waye gari sun ka ƙara dawowa ga gari sun ka wuce mana da yaro biyu tun bara, ni yanzu ban san cikin halin da suke ciki ba yaran. Waɗanga da an ka bani da su sai na bara in samu abin da za ni ba su su ci. Iyakan mu bara bawan Allah. In ka ga sun ci sun sha sai bara, sai ka ina samu sarha ga mace uwata na sarha musu. Kasari ya kwanta na masa ɗan sahiya ko kuma in masa ɗan na loko.
Me ɗan sahiya?
Kunun dussa, kunun ruwan kasari.
Shi kike yi?
Wallahi shi nake yi in ba su bawan Allah, sai kawai ina tuƙa musu dussa, sai kawai ina tana ebo ganye mun ɗata an yi billa da shi haka na bara mun ɗata mun ci.
Malama Habiba, 'yar kimanin shekaru 40 a duniya, na ɗaya daga cikin al'ummar jihar Zamfara waɗanda 'yan bindiga suka yi mummunan aika-aika, wanda hakan ya yi matuƙar taɓa rayuwarta. Domin a tashin farko 'yan bindiga sun zo har a gidanta suka yi garkuwa da 'ya'yanta biyu duk maza, wanda bayan yin haka ne sun ka dawo 'yan kwanaki tsakani suka kashe mahaifinta a cikin ɗakinta a gabanta, wanda bayan sun halbe shi da bindiga ya mutu, suka sa wuƙa suka yanke waya ne, sun ka ɗauko kwanyar kai ne sun ka aza a saman jiki ne gaban idonta duk tana gani, sun ka yi garkuwa da ita. Ma'ana tana cikin matan da sun ka haɗa sun ka yi garkuwa da su domin zuwa da su raba su domin karɓar kuɗin fansa. A kan hanyar su ne Allah ya mata gyaɗar dogo a lokacin da sun ka zo a wani gulbi domin su sha ruwa kamar dabbobi, ta sussuɗa ta baya ta tsere, wanda a lokacin sai da ta yi mummunar jimuwa, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta tsira da lahiya. Shigowarta cikin gari ne ta gano cewa ta yi mummunar jimuwa a ƙafarta, wadda sai da aka kai ta asibiti an ka mata aiki sannu-sannu ta samu lafiya. Wanda haka ne ya sa ta yi gudun hijira daga ƙauyensu na Bingi da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu zuwa garin Gusau, inda take ci gaba da yin bara domin samun abin da ta ci da kuma 'ya'yanta. Kamar yadda muka yi hira da ita, ta bayyana mana dalla-dalla irin yadda take gudanar da rayuwa tare da 'ya'yanta ƙwara biyar da aka kashe mijinta aka bar ta da suwa. Ɗaya daga cikinsu shine wannan yarinyar da ke goye a bayanta, wadda a kullum takan ce, "Mama, ina baba?" Sai ta fashe da kuka. Haka da zarar ta ji an yi maganar a baban nata, takan fashe da kuka, ta kuka, kamar yadda za ku ji a cikin wannan tattaunawa da mun kai da wannan baiwar Allah, inda lokacin da ta ji an kira mahaifinta ta fashe da kuka a cikin wannan interview da mun kai da wannan dattijuwa. Haka zalika ta bayyana mana irin uƙuba da irin masiha da take fuskanta wurin ciyar da 'ya'yanta. Wani ma daga cikin abubuwan da ta ci, ni duk da ina ɗan Zamfara, ban taɓa ma jin sunan abun ba ko in san ana cin abun da take ci. Ga dai cikakkiyar zantawa da mun kai da wannan baiwar Allah a inda mun ka isko ta a wannan wuri zaune, duniya ta mata ƙullin minti. Ta bayyana mana dalla-dalla irin abubuwan da ta fuskanta a rayuwarta da kuma halin da take ciki da ita da 'ya'yanta a ƙwara biyar da ke hannunta a yanzu, wanda tuni Manyan 'ya'yanta biyu maza an bar maganarsu, domin tun farko da 'yan bindigar sun kai garkuwa da su sun kira sau ɗaya, tunda sun ka ji ba labarin kuɗi ba su ƙara kiranta ba, ba su ma san yanayin da waɗannan yara suke ciki a wannan duniya ba. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a lokacin da mun ka same ta a wannan wuri tana rayuwa. Sunanki?
Habiba.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 40.
Ga ki na ganki a wannan wuri.
To.
Me kika yi a nan?
Abin da nake yi nan na Allah na zubi da annabi.
Kina nufin bara kika yi?
Eh wallahi sai na bara don saboda marayu ne an ka bani da su, an ka kashe ubansu cikin ɗaki, an kashe babansu, an ka yanke. An ka bani da su su bakwai. A waye gari sun ka ƙara dawa ga gari sun ka wuce mana da yaro biyu tun bara, ni yanzu ban san cikin halin da suke ciki ba yara. Waɗanga da an ka bani da su sai na bara in samu abin da za ni ba su su ci.
Subhanallahi. In na fahimce ki.
To.
Su 'yan bindigar su na kashe maki miji?
Su na kashe mani miji ko har cikin ɗaki, sai an ka tada shi malam ya buga kalmar shahada, sun ka sa bindiga suka halbe, suka sa wuƙa suka ebe mashi kan shi daban, aka abin gashi aka ɗauke shi, sannan aka gama ce za a kashe gida ne.
Gaban ki kuma?
Gabana.
Kuna tare?
Muna tare, ɗaki na ko.
Inna lillahi.
Biyu 'yan maza, to 'yan maza ne da wa da ƙane su ne aka ɗauke an kai daji da su ba. Da su yanzu mutu akwai rai akwai su abban san halin da suke ciki ba.
Yanzu ɗayanki?
Ɗana bakwai.
An ka kwashe kuma ɗayanki maza?
Eh, aka kwashe ɗiyana maza.
Sun ka tafi da su ba?
Sun ka tafi da su ba.
To lokacin da suka kwashe su, sun taɓa kiran ki ga sun ka ce maki ga za a biya kuɗin fansa ko wani abu?
To an yi batun magana kuɗin fansa malam, to ba abu ba alƙawali.
Eh, sun taɓa kiran ki? Sun taɓa kiran ki?
Eh to an taɓa kira, amma aji guda da an ka ji ba labarin abin da za a kaiwa ana ta tawaye da wanga gashi ba uban ga malam kuma. Ga ba uban ga. Ba ni da matun kuɗi, ba ni da ma'iji. Shi yasa tun daga wannan lokacin ba su koma kira ba.
Ok, ba su koma kira ba tun daga Yanzu kwana nawa ɗauke da shi kashe mijin naki?
Ba su koma kira ba. Mijina ina ganin an samu kwanan wata cikin na takwan muke.
Ok, sai da sun ka fara sace ɗayanki?
Eh, sai sun ka fara sace ɗiyana, sannan shi tsohon da sun ka dawo, ina ganin ko sati ba a yi ba. Suka dawo shi kuma aka ishe shi har aka sai da aka tada shi buga sallalami, aka sa bindiga aka halbe shi, sannan aka sa adda aka yanke.
Kina kallo?
Ina kallo malam.
To ke sun ce maki wani abu?
To sun ce mana wani abu, su ce mana wani abu, don ko ni Allah ne mana mahita. Don sai da sun kama ɗora tahiya da ni har mun kai wani gulbi an zuba mu haka mu sha ruwa kamar shanu. To zuba mu da ruwan nan da aka mu sha ruwa kamar shanu ka akwai wani gumbi haka, sai na baya baya haka. Sai na sun bulkike har wurin ma in sun bulkike in dawo baya. Ban san da akwai wani dutse cikin gumbin ba. Ka gana. Ka ga abun gana nan wani dutse ya sa, ka ga wanga abun ya ebe mana shi ya sai da na dawo gida ban san ma wani dutse ya ebe mana wanga abun, sai na dawo gida aka kawo ni asibiti. Jini na ta zuba.
Ba su san cewa kin tsere ba?
Ba su san cewa na tsere ba, sai dai an tafi can da ba a gani. Wannan kwararan suka zo suka lailaye mata, kasuwa sun kakkashe mu mazaje, suka zo suka lailaye mu mata. To ni inda Allah ya mana mahita da an ka kaga gulbi haka an ka zuba mu sha ruwa kamar shanu, to na sai na yo baya baya, taro ya kai taro, sai na faɗa ga wani gumbi. To cikin gumbin nan za na faɗa malam, nan shi ne ma nan wani dutse ya yanke mana nan matsar bajan kafa, sai da aka kawo ni asibiti. Kaga tambu nan zo zuwa ira, kaga tambu nan niya, sai da aka yi mana ɗinki. Ita da ta ji an yi batun uba iya kai unhwanin ta kenan sai kuka.
Ita da za ta ji ai magana wa?
Da ta ji an yi magana uba sai kuka.
Oyo, ta san shi.
Eh, ta san shi.
Ita ya auta ki?
Ita auta.
Kullum tana tambayar ki ina
Insha ma Allah sahi sai ta mana magana ina babansu. Ba wannan sahi.
A wani gari ne haka ta faru?
Bingi. Bingi.
Bingi.
Bingi.
Bingi ta Maru.
Awo, ita fa ta wajen Keku ba.
To daga Bingi ya an kai kin ka zo nan?
To abin da ya kawo ni nan biɗan na Allah da Annabi, biɗan taimako.
Bara.
Bara. Shi na kawo ni nan malam.
To sauran ɗiyanki, sauran ɗiyanki a tun da kin ce ɗiya bakwai gare ki.
Da taimako ga bayan Allah. A bakwai gare ni.
Bayan sun sace biyu ba kuɗin da za a An ka baki da biyar.
An ka bani da biyar.
To ina sauran suke yanzu?
To sauran suna nan cikin Sinani.
Ok, suna cikin Sinani. Tare kuka yawon bara da su?
Tare muke yawon bara da su, malam.
To suna zuwa makarantar Arabiya ko ta boko?
To, ka san ai ɗiyan namu na daji ba su zuwa.
Ɗiyan naku na daji ko kuma dai ke halin da za su ki ɗauki nauyin su ki kai su makaranta ba ki da?
To Gaskiya ba ni iya, ba ni da shi.
Sai dai iyakar ku bara.
Wallahi iyakan mu bara, bawan Allah. In kaga sun ci sun sha sai bara, sai kawai ina samu sarha ga mace uwata na sarha masu kasari ya kwanta na masa dan sahiya ko kuma in masa dan na loko.
Me ɗan sahiya?
Ko nan da sa ko nan ruwan kasari.
Shi kike yi ki ba?
Wallahi shi nake yi in ba su, bawan Allah, sai kawai ina tuka masa dussa, sai kawai ina ta ina ebo ganye man data an yi billa da to shi haka na bara man data man ci.
Subhanallahi. Ina kuka kwana?
Ina muka kwana? Ina Sinani.
Ina gidan wa?
Gidan Hibbatuwa na ne muke kwana gida ne. Ni da yake ba kowa nake nan ne.
Kenan dai baki
Gidan, a gidan wata 'yar tsohuwa ce can nake kwana. Ko ana ce mata wace ce?
Ok, kawai dai sai dai ki zo.
Gidan momi. Gidan momi uwa Ali. In na zo nan nake kwana.
Ok, kawai gidan 'yan gudun hijira ne akwai ko komi?
A'a, ita wannan gidanta ne. Amma ni dai Allah ya kawo ni ne nake raba da gare su, ina kwanta da ni da yara na, ina tai na dawo da su bara. Eh.
Ya uku ce to?
Eh, ya uwan mu ce.
Ita ma ita can Bingi ɗin ce?
Ita momin ba?
Ya Bingi ce.
Insha Allah.
Yanzu ne in kun kai bara.
Nan gidanta muke sauka.
A wani zai ga wanga bidiyon.
To.
Ya so ya taimake ki.
To malam.
Wannan lamba waya idan an ka kira ta za a iya samun ki.
Kwarai.
Wadda an ka bani.
Insha Allah.
Kina karanta ta da kanki ko in karanta maki? Ko in karanta
To da yake ba mu san abun ga mutanen daji muke, ban iya ta ba ko ni sai dai abun gan mani.
To bari in karanta maki ita.
To.
A lamba wayar da an ka bani a nan ita ce 080 73 49 13 10. Ko? Ita ce a lamba wayar da za a iya samun ki.
Eh.
A kila in wannan so ya taimake ki ta wani ɓangare.
To Allah shi taimaka mana da alheri.
To idan mutum na son ya turo maki tallafi ta asusun ajiya na banki, kila dan wani abu ki sayi wani abu, ko kuma kila a sa ɗiyanki makaranta. A wacce kina da account number?
Ina da shi.
To za mu sa account number ta wannan gidan TV. Sunanta Mai Biredi Media Consult.
To.
Kin yadda a taimaka maki ta nan?
Eh.
To Allah ya samu dace.
To amin malam.
Wani kira zaki ga al'umma, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimake ki da duk abin da yake da hali?
To. Wani kira zani?
Wani roƙo zaki ga al'umma, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimake ki da?
Roƙon da zani malam. Ni dai ina roƙon Allah kawo mana abincin da zani ci da ni da 'yan yarana.
To Allah ya samu dace.
Allah shi kawo mana abincin da zani ci da ni da 'yan yarana.
To Allah ya samu.
Allah ka raba mu da wagga kaddara Ubangiji Allah da ya kawo mana. Shi addu'a ina. Eh.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.